Alhamdulillah, alhamdulillah, mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin kanan jaridu daga nan Guarantee Radio, hasken al'umma da ke yada shirye-shirye kan mita 94.7 zangon FM a nan a birnin Kano. Inda za mu kawo muku labarai game da rahotanni daga cikin jaridun da suka yi fice. Daga bisani kuma, kamar da aka saba bisa al'ada, masu fashin baki kai tsaye za su yi mana fashin baki musamman dangane da wato labaran da suka samu tagomashi kenan na kasancewa manyan shafukan jaridun ƙasar nan. To, daga cikin labaran mu ne za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta mai da martani kan kalaman shugaban kasa Muhammadu Buhari, inda ya ce farashin mai a ƙasar Saudiya ya fi na Najeriya. Sannan za ku ji cewa gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranar da za a buɗe makarantu. Akwai madauke da labarin da ke cewa ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta yi zargin cewa 'yan siyasar wannan karni aljihunsu kawai da iyalansu suka sani. Sannan za ku ji cewa shugaban Amurka da mai ɗakinsa Melania sun kamu da cutar coronavirus kwanaki kaɗan bayan muhawarar da aka tafka tsakanin shugaba Donald Trump da abokin takararsa kenan, wato Mr. Joe Biden na jam'iyyar Democrat. Sannan za ku ji cewa an yi wa ginin Burj Khalifa kenan da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa zanen tutar Najeriya domin taya ƙasar na murna. Akwai labarin da ke cewa gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawalle ya kafa kwamitin binciken kimanin naira biliyan 107 da ake zargin gwamnatin da ta gabata a jihar da salwantarwa tsakanin shekara ta 2011 zuwa 2019. Akwai kuma labarin da ke cewa wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kalubalanci tsofaffin shugabannin ƙasar nan kan yin shugabanci bisa tsari na demokaradiyya. To, waɗannan da masu labaran da za su zo muku a cikin shirin ku na kanan jaridu, inda kai tsaye muke tare da Kwamar da Awal Alhassan, sannan kuma kai tsaye muna tare da Ambasada Ismail Ahmad, wanda da su ne za mu tattauna musamman dangane da waɗannan labarai da masu labaran da za su zo muku a cikin shirin ku na kanan jaridu. Sunana Musa Tijjani Ahmad. Alhamdulillah, mun waye gari lafiya. Ni ne zan jagoranci wannan shirya daidai wannan lokaci, inda Yakubu Babangida Umar ke sarrafa na'ura. A gefe guda injiniya ce gari ke ƙoƙarin ganin shirin ya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba. To, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, akwai saƙon nan fatan alkhairi kenan ga Umar Wadata shagon Tijjani mai kemis da ke unguwar Rimin Kebe kenan a karamar hukumar Ungwaggo. Akwai Tijjani shi kansa Malam Tijjani mai kemis, akwai Malam Abdullahi mai rake da Sani Gizna da Musa mai aski da Sabiu Rimin Kebe da Alhaji Sarauta Rimin Kebe. Akwai kuma Sabo mai faci da kuma Alhaji Abubakar mai riga, a tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Ungwaggo, dukkaninsu da ke sauraron mu kai tsaye a shagon Tijjani mai kemis da ke unguwar Zango kenan. To, Ambasada Ismail, barka da safiya.
Ma Musa, barka da suwa.
Malam Awal, barka da wannan lokaci.
To jama'a, barkan da suwa.
To, alhamdulillah. To, bari mu fara da tsokaci, in fara da Comrade Awal. Me za ka iya cewa ko musamman dangane da korafi? Na san ba za a rasa korafi ɗaya biyu ba, duk da jiya akwai labarai, rahotanni da duk masu sauraron mafi akasarinsu sun ji, inda aka waye gari a jiya a yanda ake murnar bikin murnar cika shekaru 60 da samun yancin kai a Najeriya, al'ummar unguwar Hotoron Arewa kenan sun waye gari wato da yajin aiki na masu da 'yan garuwa da makamantansu. To, me za ka dora? Wani hali ake ciki yanzu? Shin an samu daidaito?
Eh, to godiya ta tabbata ga Allah wanda mai komai, mai kowa mai komai. A biyo bayan shigar tsakani da waɗansu manya suka yi a Hotoron, an samu daidaito.
To, alhamdulillah.
Kuma ba ma fatan irin wannan abu ya faru. Kuma in ka duba al'amari irin wannan ya faru, ba a koma ga kowa illa ga gwamnati. Ita gwamnati ita ce take da ruwa da tsaki, take da haƙƙi ta samar wa ɗaukacin jama'ar jihar Kano, ba iya Hotoro ba, duka lunguna da saƙo na jihar Kano, da tabbatar ruwa ya kai gare su. Wannan alƙawari ne suka ɗauka tsakanin su jama'a, tsakanin su da Ubangiji. Kuma muna godiya ga wannan mutane da suka sa baki aka sasanta wannan al'amari. Kuma su masu gidajen ruwan nan su ɗauka cewa ba fa wai kasuwanci kaɗai suke yi ba, a'a, Wannan al'amari ne wanda ko kana kasuwanci, akwai hanya ta aljanna da za ka samu a ciki, ka kyautata al'umma. Duk lokacin da wani tsanani ya zo, ya zamto cewa kun duba irin halin da mutane suke ciki, sai ku yi la'akari da shi, sai ku ta ina za ku sauƙaƙa wa al'umma irin wannan. Kada ku ɗauka cewa kawai ya sai da ruwan nan, me za ku samu a cikinsa za ku yi. Kada ƙyashi ya zo magana cewa shi mai ruwa, mai tura ruwa, ya ɗebi ruwa da arha, ya shiga ya sai da shi sama da abin da ya ɗebe shi. Ba za ka yi tsammanin dama mutum ya sayi ruwa a ₦1 ba, ya shiga cikin unguwa ya sai da shi ₦1. Dole ne akwai magana shi kansa min da yake ba da haya wannan wulbaro, wannan kura ruwa da ake turawa, shi ma zai ci abinci. Kuma mafiya akasarin su mutanen nan daga ƙauyukan kusa da Kano da kuma waɗansu da suke nesa da Kano suka shigo suke taimaka. Dama abu ne, ka san shi mutumin birni yana taimakon mutumin ƙauye, mutumin ƙauye yana taimakon mutumin birni. Haka abu yake na cuɗe nan cuɗe ka. To saboda haka su sake sa wa zuciyarsu ruwan sanyi, su masu sai da ruwan nan da su har kansu masu haya kurayen nan. Saboda haka muna godiya ga abin da ya faru.
To barin koma ga Ismail kan wannan batu. Ismail, ka dan zagaya wasu ƙasashe. Ana zancen shekaru 60 da kafuwar Najeriya matsayin ƙasa, amma har yanzu dai zancen ruwan sha a kusan Najeriya ake samun yan garuwa. Ban sani ba ko a wasu ƙasashe, ni dai ban ko a fim ban taba gani ba America, kai hatta irin su Afirka ta Kudu, irin su ruwan da ka ga dan garuwa ana tura ruwa gida-gida ana sayarwa. Me za ka iya cewa musamman dangane da wannan fanni?
To, alhamdulillah, wato ma Musa, kusan za ka iya cewa abin dole ne ba ka takaici a ƙasar nan. Domin a rayuwar al'umma akwai abin da ake kira essential services, wato abubuwa wanda suke ya zama dole, masu mahimmancin gaske. Tun fil azar shugabanni ba sa tunkara komai sai sun tabbatar waɗannan abubuwan sun samu. To idan ya kasance an ce kun shekara 60 amma har yanzu ana fafutukan neman yadda za a samar da ruwan sha, to abin dole ne zai baka mamaki, duba da yadda muke da ɗimbin arziki, duba da yadda ake da mutane, duba da yadda muke da shi kanshi ruwan. Ga kogi nan, kogin Niger, tun daga arewacin Afirka ya zo ya shiga har kudancin Afirka, ya keto ta Najeriya, ya keto ta wurare da dama, jihohi da dama. River Niger ta haɗu da River Benue, ana samar da dam dam, duk irin wannan abu, amma zo a ce akwai matsala ta ruwan sha. Abin zai baka mamaki idan kai wuraren arewacin Afirka, inda wuraren da ake da hamada. Kuma inda ake da hamada ɗin nan akwai ƙauyuka da dama wanda idan ka zo wucewa, inda cikin sahara ne, za ka ga mutane suna ɗaga jarka. Wato suna ɗaga jarka a bakin titi. Idan baka sani ba za ka yi tunanin ko tallar fetur ake kona ba. A'a, abin da kawai suke magana shine idan kana da ruwa, tsaya ka basu. To amma in ka je maraya a waɗannan ƙasashen, ba yadda za ka buɗe famfo ka rasa ruwan sha, ba zai yiwu ba. Kuma yana da tsari, yana da komai da abin da kake tunanin yadda ake buɗe a ko'ina, haka za ka same shi a wannan wuraren. Saboda haka kamar mu yanzu a nan, a ce a ƙauyuka babu kuma a marayan ma babu, to abu ne wanda gaskiya magana yana da tashin hankali. Kuma a ƙasa kamar tamu wanda ba rasa ruwan muke yi ba. Yanzu idan kana maganar zaka gina rijiya, kamar yanzu daga in ka dubi kamar birnin Kano, gabashin Kano yana da tudu, yammacin Kano yana da gangare. Duk inda ka ji za ka yi rijiya a yammacin Kano ba za ka sha wahala ba. In ka ce gabashin Kano ne, za ka sha wahala. Haka idan ka tafi inda ake magana inda bakin rafi suke, za ka samu ruwa. Inda yake babu bakin rafi, ba ka samu ruwa ba. To amma a ce kamar birni na Kano har yanzu ana fama da matsalar ruwa. Idan ka yi magana kusa da inda ma cibiyoyin ruwan suke, ba a samun isasshen ruwa, ina ga inda babu ruwan. To gaskiyar magana abu ne wanda shugabanni ya kamata su tashi tsaye.
To Malam Awal, ga ku kusa da Haɗeja Jama'are, ga Tambarawa, ga Talawa, ga makamantansu. Ya kake kallon girman wannan ƙalubale? Idan ka kalli kamar zancen kudancin Kano da yake akwai irin su Umar Aliyu Yan Audu. Kusan a kullum sai ya turo sako, su fa suna fuskantar ƙalubale a karamar hukumar Gaya. Babu ruwa, babu ruwa a Gaya.
Ni akan maganar zan gina magana ta akan magana da ambassador mai. Yanzu ka ɗauki arewacin jihar Kano wanda ya haɗa Ɗan Batta, Minjibir da wannan Ungogo, ba su da ruwa. Kuma kaga suna da Thomas Dam.
Ga Watari.
Ga Watari. Yanzu in ka ɗauki, ka ɗauka, mu ɗauki yammacin Kano, ka ɗauki Rimin Gado, zuwa garin Garu ba su da ruwa, haka suke yawo da kurayen ruwa a bayan baburan suna jan kurayen Madalla.
Ga Tambarawa, ga Challawa, Ga Haɗeja Jama'are.
To, gabashin Kano dama kuma ba a magana su, duk da muna da dam a gabashin Kano nan, amma babu ruwa. Saboda haka Ga duka magana ce gwamnati ta gaza samowa da mutane iya ruwan sha.
Ga dam ɗin Gwarzo.
Wato ni ma musama da aka yi magana karamar hukumar Gaya, abin dole ne baka wato mamaki. Domin yanzu idan ka tsaya ka duba, dole ka ɗora shugabannin mu laifi na rashin aiwatar da abubuwan da aka ajiye a baya, wato continuity. Bana manta gwamnatin jihar Kano 1999 zuwa 2003, akwai cibiyar ruwa da ta yi a garin Joda. A garin Joda, yana ga karamar hukumar Ajingi ne ko Gaya ne, wanda kaga magana aka yi, duk gwamnatocin da suka biyo baya babu wanda ya shiga ya je ƙara shi wannan ta fara aiki. Ni na taka na je har akan babur na shiga wannan inda ake cibiyar ruwan ma Musa, kafin ka je inda gate din wannan cibiyar ruwan ta Joda, in banda ciyayi babu abin da zaka gani. Wanda kuma inda a ce nan gurin wata gwamnatin tuntuni ta dora, ka ganin wuraren babu magana wahalar ruwa.
Gaskiya ne, yankin su Wadal.
Ga dam ɗin Sosai ko abin da ya shafi Gaya, Ajin Kaga in kai maganan nan wurin dam ɗin Watari, kaga nan ma ana maganan ruwan anan.
Sumaila da can Garko da makamantansu.
Kuma inda a ce nan ma an yi shi, kaga magana ake ta wannan wuraren su ma da sun gama da matsalar ruwa. Saboda haka ni ina ganin rashin ɗorawa akan ayyukan da aka ajiye yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo mana matsala. Yanzu daga baya da gwamnatin jihar Kano, yana ga ƙarƙashin Malam Ibrahim Shekarau, ta zo ta yi gada abin nan wannan tashar ta Tamburawa da aka yi, kaga ana samun ruwa ƙwarai da gaske a wurin.
Watari.
To ya kamata a ce muhimman abubuwa kamar yadda gaya ma essential, ya kamata a ce tintini an bunƙasa su, an daɗe da wuce ma tunanin matsalarsu. A ce kamar manyan asibitoci, manyan matsalar wutar lantarki, matsalar ruwan sha, bai kamata ba ma a ce a daidai wannan karni na 21 muna fama da matsalolin.
To shekaru 60 da kafuwar Najeriya, amma har yanzu akwai rahotannin da ke cewa al'ummar da ke yankin Kainji da irin su Shiroro suna fama da matsalar wutar lantarki. Akwai garuruwan da babu ma wutar lantarki kwata-kwata. Sannan kuma ga zancen ma ruwa, ba su da ruwan sha a nan yankin. Me za ka dora, Malam Awal?
To duk magana ce dai gaba ɗaya ta rashin kishin ƙasa. Inda shugabanni suna da kishin ƙasa, wannan mutane su ne mutanen farko, saboda kasan akwai doka da ta kafa hukumomi cewa duk lokacin da aka kafa hukuma, mutanen da suke wannan yanki inda wannan hukuma take mazaunin ta yake, to su ne na farko da su fara cin gajiyar wannan hukuma. Ko da ga doka aiki, akwai doka da ta kafa cewa daga mataki na shida zuwa abin da ya kasa, waɗannan 'yan asalin wannan gurin su za a ɗauka a ba mu aikin wannan. To in ka duba cewa ga baki ɗaya dama ba fa magana wannan tsarin ma da kake gani, gwamnati ba ma ta bi ta kansa ma in ta assasa abu. Saboda haka abun kunya ne a ce Kainji ba su da ruwa, inda ake sarrafa wutar ake yin ta a fito da ita.
Ce ba wuta.
Babu wuta. Sannan kuma ruwa ne fa yake shine sinadarin da yake sarrafa wutan nan, a ce ruwan ma ba su da shi. To wannan abin takaici ne, abin tashin hankali ne. Kuma wa wannan bigire ma dole ka kira ga su shugabanni cewa lalle lalle su tana fa cewa ko da babu hisabi, to akwai mutum in ya gama mulkin nan ya dawo kuma ya fara tunanin abubuwan da ya aikata ba, wanda shi a karan kansa zai san cewa bai ji daɗin al'amarin ne.
To bar mu shiga cikin shirin gadan-gadan mu duba wannan labari da ke cewa wato shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kusan kalamansa a jiya, kusan kalamansa sun bayar da kura kenan ta yadda ake ta mai da martani, musamman a inda shi shugaban ƙasa yake cewa bai ga wani dalilin da zai sa ƙasar nan ta karyar da farashin man fetur ba, duba da yadda wasu ƙasashen ke sayar da shi akan farashi mai tsada, inda ya kwatanta hakan da ƙasar Saudiya. Wato inda a gefe guda kuma jam'iyyar PDP ta mai da martani kan kalaman na shi shugaba Muhammadu Buhari, musamman dangane da wannan batu, inda ya kwatanta farashin mai a ƙasar nan da kuma ƙasar Saudiya. To zan fara da Ambasada Ismail Ahmad kan wannan labari.
To, Ma Musa, ka san kusan dama yawanci maganar shugabanni takan janyo cece kuce, musamman irin wannan. Kuma in ka lura, shi shugaba Muhammadu Buhari mutum ne wanda yakan yi magana kai tsaye, bai fiye sako irin maganganu na 'yan siyasa yadda ake ta ɗan lallauya abu ba. Shi ya sanya wani abin zai zo zaka ga dole zai biyo cece kuce. Magana yayi akan cewa wato janye tallafin man fetur ya zama dindindin. Bai kamata a ce kamar ƙasa kamar Saudi Arabia ba tana da mai mai tsada fiye da Najeriya. Iya abin da ya ce kenan. To amma mafi yawanci mutane, kasan kowa ya bawa nashi fassara.
Fassara.
Kwarai da gaske. Wasu sun ce, to me yasa zai kwatanta Saudi Arabia da Najeriya? An duba abubuwa da dama. Na farko, sun duba mafi ƙarancin albashi. An ce mafi ƙarancin albashi a Saudi Arabia riyal 3,000 ne ga ma'aikatan gwamnati.
Kwatankwacin nawa kenan a naira?
Sama da 300,000 na naira. Wanda kuma a nan gashi ana fafutukar naira 30,000. To amma to akwai
A wannan bambancin kamar sama ne da ƙasa. 300,000 da yan kai.
Kwarai da gaske. To akwai abin da zaka duba, ma Musa. Mutane nawa ne a Najeriya? Muna da mutum sama da miliyan 200. A Saudi Arabia suna da mutum miliyan 37.
Kwatankwacin al'ummar jihar Kano kenan.
Kano da in kama dan hada kamar Jigawa kawai. Sannan ta ina Saudi Arabia take samun kuɗi? Ta man fetur. Tana fitar da ganga sama da miliyan 12 a rana ɗaya. Najeriya tana fitar da ganga miliyan 2. Kaga ba wani dalilin da zai sa ka kwatanta rayuwa a Saudi Arabia da rayuwa a Najeriya kai tunanin abin zai zo ɗaya. Shi shugaba Buhari abin da yake faɗi, ai ba Saudi Arabia ya yi magana ba ita kaɗai, ya yi maganan maƙotan ƙasashe. Ya kama maganar Chadi ya faɗi farashi, ya kama maganar Kamaru ya faɗi farashi, ya kama maganar Nijar ya faɗi farashi. Kowannensu lita guda ta haura naira 300. To yana magana bai ga dalilin da zai sa a ce an je waje an siyo fetur ba, ya zo a farashin kasuwar duniya, sannan kuma gwamnati ta ɗauki wani kuɗi daban ta bayar ta ce to a rage shi a sayarwa 'yan ƙasa. Ka gane? Sannan kuma ana zargin wasu su ɗauke shi su tafi ƙasashe makota ɗin nan su sai da shi a farashin da yake a ƙasashe. To kaga wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. So da haka in ka ce za ka kwatanta rayuwa da Najeriya da Saudi Arabia, abin yana da tazara ba karama ba. Akwai masana tattalin arziki suna duba abubuwa guda biyu, da GDP da per capita income. Shi per capita income ana auna shi ne da yanayin kuɗin da ƙasa take samu, sai ka rarraba shi ga yawan al'umman mutane. GDP ana auna shi ne da yanayin abin da ƙasa ke fitarwa, ka rarraba shi da yawan al'umman mutane. A ƙa'ida, a alƙalma na Bankin Duniya, abin da per capita income ɗin Najeriya yake, na Saudi Arabia ya ninka sau 10. Yanzu ko bajet ɗin Najeriya lokacin da aka yi magana, Saudi Arabia in ka raba kuɗin abin da ta yi bajet ya haura naira tiriliyan 57, wanda kuma kaga a lokacin Najeriya bata ma kai tiriliyan 10 ba. So bambancin in ka tsaya ka riƙa bada yana da nisan gaske. Illa iyaka dama kawai mutane za a yi ta bada cece kuce ta dalilin da yasa aka kawo haɗin, amma kuma in ka tsaya ka kalla, shugaba Buhari yana da gaskiya in ka tsaya ka duba alƙalman da ya yi, saboda in ka duba na Nijar da makotan kamar Chadi da Kamaru da Benin, ai ko ina nasu din inda ba a sanya masa tallafi zaka ga yana da farashi mai ƙarfi.
To Malam Awal.
To ai kasan shi wani lokacin in shugaba ya magana, to magana ce wadda ta jawo cece kuce a ƙasa, kuma har su masu ilimin za ga wani lokacin hankalinsa bai kaiwa ga irin wannan fashin baki da ambasada yi. Za a duba kawai abin da al'umma suke ci a ƙasa. Wato duk ba wani abu ne ya ja wannan, saboda yanayi da na tattalin arziki da mutane suke a ƙasa shine kawo wannan cece kuce. In ba dan yanayin da mutane suke ci na wahalhalu na rayuwa, to duk ba wani abu da zai jawo. To shi kansa fetur din janye tallafinsa, to ba zai zama to wani abin magana ba. To amma wani lokacin ita gwamnati ya kamata kiran da za a yi da ita dama shine shi wannan tallafi da ta janye, lalle lalle a zo a tsaya tsayin daka a kafa hukumomi da za su kula da shi wannan tallafi da aka cire aka daina bayarwa, An sa shi yadda za a raya ƙasa, saboda shi ne kaɗai hanyar da za ka iya juya magana ka fassara wa mutane shi kansa tallafin da ka cire, su fahimci wa yanzu an cire tallafin kuma ana morarsa.
Ina ganin za mu koma ga na'ura kenan mu karɓi waɗannan saƙonni, in ya so daga bisani sai mu ɗora.
قلبي بالسنين والشوق في قلبي سما لجنة الماء المعين.
Wani malami ana ce masa Abu Hatim yake cewa alhaya'u minal imani, almu'minu fil janna. Kunya kaso ne daga cikin kaso na imani, shi kuma mai kunya mumini ne, shi kuma mumini dan aljanna ne. Sai ce albaza'u minal jafa. Duk lokacin da mutum ya zama mai yawan surutu da hayaniya ba kamun.
To alhamdulillah, barkamu da dawowa. To ma sauraro, kuna sauraron shirin Kanun Jaridu ne daga nan Guarantee Radio, hasken al'umma da ke da shirye-shirye kan mita 94.7 zangon FM. Inda maza za su yi aiko da sakonninsu ta 07044440947, sannan mata ta 09098993131. To wannan labari na cewa ƙungiyar NLC ta yi zargin cewa 'yan siyasar wannan karni aljihunsu kawai da iyalansu suka sani. A jaridar Punch ce ta wallafa wannan labari. To Malam, da kai zan fara ko Ismail? To Ismail, me za ka dora kan wannan labari?
To, ma Musa,
Me yasa suka faɗi hakan? Ko saboda an tashi baran-baran dangane da zancen, duk da kuma akwai zarge-zarge da yawa kan ƙungiyar?
Ai abin da nake so in ce kenan, in ce to ita ƙungiyar da ta faɗi haka, wala Allah bata ji me al'umma suke faɗa akan ta bane.
Wannan gaskiya ne.
Ba sa tunanin wannan abin. To duk dai abin da kusan abu ne da ake yawan faɗa, kowa ya riga ya sani, ba wani dalilin da zai sa yanzu ka zo ka ce ga 'yan siyasar Najeriya gaba ɗayansu ka ce suna kishin ƙasa. A fili take ba kishin ƙasar ba suke. Mafi yawancinsu za ka ga abin ya sauya ma Musa, saɓanin ai jiya aka yi maganar an cika shekara 60. Masana tarihi suna ta bamu labarin yadda aka zo kishin ƙasa shekara 60 ɗin nan da ya wuce. Da aka zo ba da 'yanci a 1959, aka zo aka cewa marigayi Sardauna, to ku je za mu ba ku 'yanci. Da kansa ya ce mu a arewa ba mu shirya karɓa ba. Kaga neman 'yancin ake, amma ya ce ba mu shirya karɓa ba, a ƙara mana lokaci sai mun shirya karɓa. Me yasa? Kada ma a karɓi 'yancin a zo a samu matsala a lokacin. Gara ya zamanto cewa ka shirya karɓa, ka shirya ma kanka rayuwa yadda za a seta al'umma ta tafi. To amma yanzu fa ai kwata-kwata, shi yasa ni jiya tun ana magana tun daga safe har kusan dare ni shiru ne, ba na ma iya faɗin ra'ayina, saboda abin da su Turawa su comrades suke cewa uncomparable ne. Ba za ka taɓa ma iya kwatanta rayuwar da ta faru shekara 60 da yanzu ba. Yanzu magana ake ma Musa, idan kusan dukkanin wani level na shugabanci, walau daga ɗan majalisar jiha ko majalisar tarayya ko sanata ko gwamna ko minista ko shugaban ƙasa ko ciyaman na ƙaramar hukuma, babu wani mataki guda ɗaya da zaka ce yau wannan matakin idan mutum ya hau gaba ɗayansu masu tausayin al'umma ne. Baya da za ka ce ciyamomi 774 na local government ɗin Najeriya dukansu masu tausayin jama'a ne. Majalisu, ba yadda za a yi ka faɗa haka. Saboda a nan ƙasar nan kuna zaune da mutum, kun gama kallon ɗan majalisa bai muku wakilci na gaske ba, yana azurta kansa. A cikin ku za ku yi mitin ku fitar da ɗan takara, ku zo a tsai da shi da zumma zai je wakilce ku, amma kuna ji kuna gani yana hawa zai fara saye gidajen ku, yana rushewa, yana gina nashi rayuwar. Wannan kaga magana NLC tabbas haka take. Saboda kuma a ƙarshe hukumomin na gwamnati na yaƙi cin hanci da rashawa su ne za su kama su, su za su nuno mana hotonsu, a je kotu a yanke hukunci, ko kuma ka ji shari'ar ta ɗaiɗaice. Ka ji cin hanci inda baka tunanin shi abin ya riga ya kai hatta asibitoci, hatta makarantu, hatta jami'o'i. So akan lalacin ya kai lalacin, dole sai dai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Wannan magana ta NLC ba ma sai sun faɗa ba, mu ma kanmu 'yan ƙasa mun san da haka.
To amma su babban abin shine ba wai shugabanni za ka ɗora laifi ba, Ma Musa. Mu kanmu al'umma mu ma muna da laifi. Kusan za ka iya cewa idan da da gaske al'umma suke, ba yadda za a yi shugabanni su samu damar su yi wa mutane irin wannan. Wannan shi ne.
Gaskiya ne. To bari mu koma ga
Ni kuma akan NLC zan yi magana, tunda su ta inda zan fara a kalubalanta su wannan ƙungiya ta kwadago shi ne, in ka duba yau kusan kimanin wata 8 jami'o'inmu suna kulle. Mai NLC ta yi don ta shiga tsakanin jami'o'i da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya?
Tarayya.
Ta kasa yin komai. Ba ma ka jin magana su wannan ƙungiyar haɗaɗɗen ƙungiyar malamai ta na jami'o'i, su kaɗai suke yaƙin su. Kuma idan ka duba cewa babu wata hukuma a Najeriya wadda ita financial, wanda ake cewa financial contributor ce ta NLC ma, tana ba da gudunmuwa na kuɗi ma a NLC na ci gaban wannan ƙungiya, amma babu wanda ba shi da matsala. Mai NLC ta yi akai? Kawai NLC sun zama kamar magen lami ake cewa, babu ya kushi, babu cizo.
Babu cizo.
Sai dai ta tada kura da zarar abu ya an zo an dan shi kansa. Wannan negotiation din da suka shiga da gwamnati, ai na sati 2 ne rage kuɗin wutar. Ba a san me kuma zai haifar ba bayan sati 2. Saboda haka magana ce cewa su kansu NLC din an samu wani tasgaro a yanda suke jado. Da NLC ba a santa ma da irin wannan tsarin ba. Hukuma ce, ƙungiya ce wadda in magana da murya ɗaya take, kuma yanzu an samu function ma a cikin su.
Ƙungiya ce,
A ɗan baya bayan, ban san yanzu ko sun sake haɗewa, amma an samu function saboda rabe-raben. Duk inda ka san cewa an samu matsala, to an samu wani gittawan waɗansu al'amura ne wanda kai cewa ka san cewa akwai wani matsala da ke tsakanin NLC ɗin da su wanda suke wakilta. Saboda haka wannan abin takaici ne gaskiya.
To bar mu duba wannan labari da ke cewa gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranar da za a buɗe makarantu. Kusan dukkanin jaridan ƙasar nan sun wallafa wannan labari, ana zancen 11 ga watan Oktoba. Ambasada Ismail Ahmad.
To, alhamdulillah za mu ce Allah ya kawo lokacin da ake ta fata a buɗe wannan makarantu, domin duk ƙasar da ta san me take ko kuma al'umma da suka san me suke suna zaune a ce ilimi baya tafiya kuma hankalinsu a kwance, to wannan kam akwai matsala. Amma aka ce lalle kam ga inda ake tafiyar da ilimi, ma Musa, to abu ne wanda dole za ka yi maraba da shi. Illa iyaka akwai abubuwa da dama wanda dole za a fuskanta. Kamar na ga sanarwar da gwamnatin ta fitar kan cewa ka'idoji da sharuɗa da za a bi kan wannan harkar da ya shafi ita wannan cuta ɗin.
akwai ka'idoji da
Ni abin da nake so in ja hankalin gwamnati a nan shine ya kamata mu ba ilimin muhimmanci. Na ga ana maganan kamar 'yan aji ɗaya ne ko da aji biyu za su je ranar koli, an ware musu ranakun da za su je na aji ɗaya da Litinin da Talata. Yawwa, 'yan aji uku, huɗu da biyar za su je Laraba, Alhamis da Juma'a. Yawwa, to kaga wato ma Musa, idan duk aka ce ana yin wannan abin sabida cutar COVID-19, to gaskiya idan cutar za a yi ta COVID-19, wannan abu ne mai kyau. To amma a tsaya a duba tsakani da Allah, a nan misali jihar Kano, mu muna bin ka'idar wannan cutar, ko kuma ka'idar cutar ce ta sanya ka'idojin bin ka'idojin NCDC da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya su ne suka sanya misali cutar ta yi ƙasa? Ba wannan ba ne. Idan mutane tare da gwamnati za a ba da haɗin kai a tunkari babban ƙalubale, ya kamata a ba da haɗin kai a tunkari babban ƙalubale. Misali, tun lokacin da cutar nan ta shigo Kano, akwai ƙa'idoji da gwamnati ta sanya wanda ma Musa mutane al'umma ba ma bi. Da kunne na sau biyu na ji gwamna yana maganar daga yau duk wanda aka ƙara gani yana yawo babu tsumman hanci, kotun tafi da gidanka za ta kama shi. A ina ake sanya shi? Babu.
An yi magana 'yan adaidaita mutum biyu za a duka ɗauka a baya a shiga a wanke hannu kaza, duk ana bi, ba abin ka'ida. So haka me zai sanya a ce an dawo makaranta ɗin? Ka gane, a ce wai ga ranakun da 'yan aji ɗaya za su je, ga ranakun da 'yan aji uku za su je, diddan saboda wannan cutar. Idan ka shiga wuri guda, babu wani wuri a cikin birnin Kano da kewaye da zaka ce wai ga inda ake bin ka'idar cutar COVID-19. Kai hatta manyan asibitocin da ake magana in zaka shiga, sai jiya na je asibiti na Malam Aminu Kano. Da zan shiga a bakin gate aka ce min sai da face mask. Na zo da shi, wanda muka zo tare da su, ni ɗaya nake da shi, amma haka muka shiga. Kuma amma bari na saka a hancin ba, sai da na shiga na saka shi a hanci. So daga mu a nan, kamar yadda gwamna ya faɗa, ya ce ba dokar ba ce, ba ka'idoji ba ne suka sa muka samu nasara, addu'a ce. To sai dai mu ta gode wa Allah, amma kada mu saki jiki din, saboda akwai yanayi guda ɗaya na tunkaran mu, yanayin sanyi wanda ba mu shige shi ba. Eh, ba mu shige shi ba. Eh, ba mu shige shi ba, ba mu san me zai faru ba, amma ba mu shige shi ba. Duk mun keto wa'yancan na baya kuma alhamdulillahi. To amma kada mu saki jiki mu yi haka din. Amma yana da kyau gwamnati ta tsaya ta duba a irin zaman da aka yi, aka la kusan a ce an samu gibi mai yawan gaske a fannin ilimi, a san duk yadda za a yi a dawo mana da wannan gibin, kada ya kasance ana ta wato gutsutsura al'amuran.
To bari koma ga Comrade Awal Alhassan.
Ka san shi wannan raba-raba da aka yi na makomawa makarantu, an yi shi ne saboda wabin ka'ida ɗaya daga cikin ka'idojin a ita hukuma ta kiyaye yaduwar cututtuka ta NCDC, wato social distance, saboda ba mu da wadatattun ajuzuwan ma da za su ɗebi ɗaliban na a makaranta.
Ana zancen aji ɗaya 150, 200.
Muna da makarantu kusan 8,000 da kusan 582 a nan jihar Kano, wanda in ka je wannan makarantun a yanzu, in makaranta a misali tana da ɗakunan karatu, azuzuwa kenan, kamar guda 10, za ka ga sama da guda shida sai dai ko ka tadda ajin ya zama lalatacce, ko kuma babu abin zama a karatu, ko kuma babu ma shi kansa allan. Da yanzu akwai makarantar da a jihar Kano yanzu a aji ƙwaya ɗaya zaka tadda yaro sama da yaro kusan 700, 800 a ajin. Tana nan makarantar a jihar Kano. Tunda an sha ma ɗaukar hotunan makarantar da ɗaliban masu na abin yanzu wannan ta ya za ka raba ma za ka kishi nawa za ka raba su?
Gwamnati ta ce za ta feshe makarantun ne kuma.
Za a yi decontamination ko? To kuma akwai makarantun da a yanzu ina gaya ma, inda ba don ruwa ya tsagaita ba, karatun ma na raba da aka, in aka tafka ruwan sama, to karatun ma ba zai yi wa makarantun ba. To yaya gwamnati za ta yi wannan? Su yaran jingine su za a yi da aka ce za a koma, kuma ya za a yi da su?
Kasan ma Musa, ba in katse comrade ba, kusan ƙasashen duniya 17 aka ba wa 'yanci a Afirka a 1960 ɗin nan. Akwai da dama matsalar, akwai wasu masana da suka tsaya suka duba me yasa wannan shekarun 60 ɗin nan ƙasashen Afirka na sa fama da ƙalubale. Abu uku aka ware. Na farko aka ce shugabanci mai adalci babu shi. Na biyu, wasa da ilimi babu shi, wato wasa da ilimi, ba ilimi muhimmanci ba. Na uku, su kansa al'umma ba sa ba da haɗin kai. Ka gane? Saboda haka idan ka tsaya ka kalla, Akwai su, akwai su.
Da waɗannan matsalolin akwai su.
Idan ka tsaya ka ɗauki ilimi ka bashi muhimmancin gaske, ina tabbatar mama Musa ba fa mu tsinci kanmu ba inda muke.
Dan su kansu al'umma za su ba da haɗin kai.
Za su ba da haɗin kai, kuma sannan a samu shugabanci na adalci. Ƙasashe 17 ɗin nan da aka ba wa 'yanci a 1960 a Afirka, dukkaninmu muna fama da waɗannan matsalolin guda uku. Wannan shine binciken da aka yi. Kuma idan har ba a gyara ba, haka za mu yi ta kallon ƙasashen da muke ganin kafaɗan mu ɗaya da su da wanda sun wuce mu, kamar Brazil da India. Yanzu sai dai kai kallo tsakanin ƙasashen Afirka
na Brazil da India. Ni kaina yanzu haka ɗalibi ne a India, amma idan kaga ina daga nan Najeriya nake karatu.
Ka gani?
Kuma bambancin ka da wanda yake karatu a aji kawai ba za ka taɓa mutum ba. Duk Da ka sani ana iya a aji ko a ɗakin gwaje-gwaje, za ka shiga ɗakin ka yi kuma abin da ake cewa virtually.
Ka gani?
Wanda ta amma in ka duba duk da a sahu ɗaya muke da su, yanzu by far a nisance ba za ka taɓa haɗa mu da Indiya ba. Sun yi nisa.
Yanzu
Kuma karatu a wani su har yanzu ba mutuwa suke ba a COVID-19 ɗin ba, amma karatu a makarantun jami'o'i, kwalejojin su da firamare da sakandare su bai tsaya ba.
Tsaya ba.
Yanzu kaga Dan Indiya wanda yake a Najeriya yake karatu, kaga yana can Indiyan ba zai iya karatu ba, tunda nan an dakata, dole ya tsaya.
Nan dole ya tsaya. To bari mu tsallaka jaridun ƙasashen ƙetare, inda wannan labari ke cewa shugaban Amurka da mai ɗakin sa Melania Trump sun kamu da cutar coronavirus kwanaki kaɗan bayan muhawarar da suka tafka kenan da Mr. Joe Biden, ɗan takarar shugabancin Amurka jam'iyyar Republican. Ismail.
To ma Musa, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne.
Shi ma kama da 'yar China.
Kwarai kuwa.
Kamar yadda yake cewa.
Ka san shugaba Trump yana ɗaya daga cikin mutanen da suke ganganci da wannan cutar. Kuma yana ɗaya daga cikin mutum da yake kusan ya mai da ma cutar Kamar wasa.
Kamar wasa.
Kuma da ya mai da ita kamar wasa ɗin, ya shigar da ita ma a siyasa. Saboda haka duk bayan waɗannan al'amuran, yanzu ana magana yau saura wata guda daidai a kada ƙuri'a. To gashi kuma wannan abin ya faru, kuma yana da wuraren kamfen da zai je kafin lokacin, duk da kasan ita Amurka ko ranar zaɓe ana iya kamfen, ana ci gaba da kada ƙuri'a, ana iya yin kamfen. To abin da ya zo bai zo da ba da mamaki ba. Yana jin kusan dab da sallah asuba agogon Najeriya, shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa wannan ma'aikaciyar tasu ta kusa da su ta kamu da wannan cuta, kuma shi ma an ɗauki sample ɗinsa da shi da mai ɗakinsa. Kuma daga baya kusan ƙarfe 6 ne agogon Najeriya sai ya wallafa cewa ya kamu da wannan cutar. To duk abin da zaka faɗa dole sai ka kalle shi abubuwan da za su biyo baya, kamar yadda 'yan jarida suke cewa "interesting times ahead". Zaka sai ka kalli abubuwan da su biyo baya nan da 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Na farko dai, ka san shugaba Trump an kalubalance shi da yin wasarairai da rayukan jama'a Amurka.
Musamman a yankin wata jiha ta abin nan California.
To kaga sama da mutum ma Musa 204,000 sun mutu a Amurka a wannan cutar, kuma shi shugaba Trump yana ganin cewa ba wani abu bane. Na biyu, kaga shi shugaba Trump yana ɗaya daga cikin waɗanda suke wasa da ita da ganganci, baya saka abin takunkumin fuska duk inda zai je, ko wurin campaign rally ɗinsa da zai je, duk abubuwan da zai yi. Hatta wannan muhawarar da suka yi da Joe Biden, an tambaye shi me yasa baya sa, ya ɗauko shi ce yana sa a lokacin da yake da buƙatar ya sa, ba a koyaushe yake da buƙatar ya sa ba. To yana daga cikin gangancin, yana daga cikin hatsari da wasu abubuwa guda biyu da ke tattare da shugaba Trump. Na farko, shekararsa 74, kuma ita wannan cutar ta fi yi wa wanda suke ta fi tasiri akan waɗanda suke da shekaru da yawa. Na biyu kuma, mutum ne mai kiba, kuma kiba tana ɗaya daga cikin target ɗin da wannan cutar take yi wa illa. So waɗannan abubuwan kenan. Na biyu, kasan cutar watakila ta nuna ka nan da 'yan kwanaki. Misali yanzu in Trump yana da shi, to nan da 'yan kwanaki za ta fara nuna masa symptoms, watakila kuma ta ƙi ta nuna masa. To wala Allah duk abubuwan da zaka faɗa sai abubuwan da ya biyo baya nan da 'yan kwanaki kaɗan zaka iya sharhi a kai, domin yanzu abin da kusan sa'a 3 ne ya dai fara taɓa dai kamfen ɗin shi. Yanzu kaga ya soke kamfen ɗin da zai je a Florida nan gaba, ba zai je jihar Florida ba, kuma ya killace kanshi, duk da likitan ya ce lafiyarsa kalau ma a yanzu, babu wani alamun yana ɗauke da wani wannan.
Wanda likitan da ya fi ƙauna kuma ya fi amintaka da shi tun farko, shi ya ɗora ma Trump akan cewa kai ya sa mask, a wannan takunkumi na rufe hanci. Yawwa. Saboda haka shi ya fi gamsuwa da a ba da tazara.
Ka sama bayan Trump akwai shugabannin da ba sa sa mask.
Kwarai da gaske. To ai gaskiya sanya mask ma Musa ka'idoji ne. Yanzu na kalli fira da aka yi da wani kwararren masani akan ita wannan cutar. Yana da yawan bincike kuma yana da asibiti a Amurka. An yi fira da shi a Fox News ɗazu da safe, yake magana cewa manyan abubuwan da suke rage yawan cutar shine sanya wannan mask ɗin, ya ce tsaftace hannu, Ba da tazara ɗin nan.
Abinda dai ake faɗa.
Abubuwan nan suna yi, kuma yawanci Donald Trump baya yin su. Da yawancin shi yawanci baya yin su.
Ce baya wanke hannu.
Eh, kusan abin da ake faɗa ke. To ai kaga ma Musa, inda ake magana ma ya ɗauke cutar, jirgi helicopter sa, wannan koren helicopter ya shiga tare da ita waccan mai aikin nasu. Tare suka je Ohio, tare suka je Minnesota. So kaga babu kuma abin takunkumi a hancin shi, kuma jirgin kaga a rufe yake. So duk wanda yake da cutar, wala Allah sosai kuwa, gashi kana ganin ma har ya kamu da shi da mai ɗakin nashi. So kusan gaskiya, kamar yadda yake zolayar Joe Biden da sauransu kan cewa mutum ne mai sa mask mai girman da bai taba gani ba, ya fiye tsoron corona da sauransu. To yanzu gashi dai ta riga ta
kama shi. Muhawara. To bar mu kai ga sakonnin masu sauraro da wannan ke cewa salam, barkanku da safiya, batun buɗe makarantu a jihar Kano a tsokaci na, to Allah ya sa koma a sa'a. Sako daga Firdausi Ibrahim Na'ibawa. Wannan sako ke cewa salam, Allah ya dafa, Allah ya ɗaukaka, Allah ya dafa muku, ya mai da ku gida lafiya, daga TJ Big Boy Dan Hassan a Solfa Kano, garkuwar Garanti Radio. To mana godiya. Sai wannan ke cewa salamu alaikum, barka da safiya, duk labaran kusan ja hankali na, daga Basiru Abdullahi Shinge Rano. Wannan sako ke cewa Musa Tijjani kamar da sunana Buhari Kano daga unguwar Tinshama kenan, labaran kusan ja hankali na, musamman batun koma makarantu a jihar Kano. Ga wannan labari ke sako ke cewa salamu alaikum, dukkanin labaran kusan ja hankali na, musamman yadda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya Allah wadai da wasu tsafan shugabanni a ƙasar nan, daga Three Boys Alkasim Isa Sajan Rano, Muhammad Lariski Tugogo Bunkure, Muhammad Basiru, a dukkaninsu daga karamar hukumar Bunkure. A wannan ke cewa salam, labarin komar ɗalibai makaranta shi ya ja hankali na, Allah ya taimaka. Sako daga Aliyu Bashir Ahmad Kadawa Miltara Ungwaggo. Wannan ke cewa fatan kun tashi lafiya, labarin da ya ja hankali na shine yadda gwamnatin jihar Kano ta sanar da ranar da za a koma makarantu. To wannan labari babu suna. A wannan sako ke cewa barka da aiki, fatan alkhairi a koda yaushe, daga Mariya Kabir Abubakar. Wannan sako ke cewa salam, labarin da ya ja hankali na shine zancen koma makaranta. Sako daga Kamisu Bala Tsamawa B Kamis. Ga wannan sako ke cewa Allah ya shirya, Allah ya shirya Najeriya, Allah ya mana ƙarshe mai kyau. Suna na Shamsi Injiniya Sauna Gawo. Ga wannan sako ke cewa salam, labarin da ya ja hankali na shine wato martanin da jam'iyyar adawa ta yi wa shugaba Muhammadu Buhari, idan ana so a daidaita mu da Saudiya, to a mayar mana da mafi ƙarancin albashi kamar Saudiya. Sako daga Buhari Dalla da Nasiri layin Abu Yazid. To kaji abin da yake cewa inda Saudiya ana zancen mafi ƙarancin albashi naira 300,000 da yan kai.
To nawa suke samu Najeriya?
To wannan ke cewa salamu alaikum, labarin da ya ɗau hankali na maganar da wato ya kalubalanci shugabanni bisa rashin yin mulki akan doron siyasa. Shawara ta to wannan sako ya nan za mu tsaya. Ali Musa Jigirya, mun ga sakonka. To sai wannan sako ke cewa salam, ina yi muku fatan alkhairi. Yake cewa ina yi muku fatan alkhairi, labarin matsalar ruwan sha a Gaya shine ja hankali na, Allah ya kawo mana ɗauki. A sako daga Basiru Atiku daga wace unguwa. To sai wannan sako da ke cewa salam, fatan alkhairi. To wannan sako ma ina ganin ba sako ma ba ne kai tsaye. To bar mu sake duba waɗannan saƙonni da ke cewa salam jaruman kanan jaridu, fatan alkhairi, suna na Anas Abbas Gogel, muna godiya da wayar da kan al'umma da kuke yi. To sai wannan sako da ke cewa salam, fatan alkhairi daga M Lauyan Masoya, ku tashi lafiya. To wannan sako shi ma yana ganin ba namu ba ne ya faɗo. Ga wannan sako da ke cewa salam Garanti, muna tare da kowa ko da yaushe, daga Muhammad Ashiru da Bashir Daniel Jogana.
Wannan sako kuma ke cewa salam, fatan alkhairi a gare ku daga Alhaji Hamza Rabi'u Santar Rago. Ga wannan sako ke cewa fatan alkhairi daga Ummi mai ɗinki a Wailari. Sako ne na fatan alkhairi. To bari mu sake duba waɗannan saƙonni, musamman waɗanda suka turo saƙonni ta WhatsApp kenan. Akwai wannan sako na Trista, mun karanta sakonka. Sai wannan sako ke cewa salamu alaikum, suna na Alkasim Isa. To Alkasim, mun karanta sakonka. Wannan sako ke cewa salam Musa Tijjani, ambasada da kwamar da Awal, duk labaran kusan ja hankali na, musamman maganar ruwa. Mu ma muna fama da wahalar a unguwar mu ta Rijiyar Lemo. Daga Biliya Rijiyar Lemo, layin Azman. Wannan ke cewa
salam, suka daɗe suna fama da ruwa ke
salam, fatan alkhairi Musa Ismail da sauran abokan aiki, Allah ya kara basira. Sunana Bashir Bala Ƙofar Nasarawa. A dukkanin labaran ku sun ja hankali na, musamman batun ruwan sha. Sai wannan ke cewa salam, labarin da shugaban kasa ya yi akan man fetur, musamman yadda ya lissafo wasu ƙasashe ransu Egypt, Chad, Saudiya, ƙasashe ne da suke sayar da man fetur. A sharhi na ina ganin su can daban, mu Najeriya daban, kama daga darajar kuɗi. Mu dai har kullum addu'ar mu ga ƙasa, Allah ya albarkaci ƙasar mu. Sako daga B Kamis. A wannan sako ke cewa masha Allah, barkanku da wannan safiya, muna tare da ku kenan, fatan alkhairi, kai tsaye muna tare da ku daga jihar Lagos. Sako daga SMB yana Iko. Sai wannan ke cewa salamu alaikum, sunana Nazir Abubakar Hotoro dan Zazzagawa, fatan alkhairi gare ku. To a zahirin gaskiya wannan maganar ta 'yan garuwa unguwar Hotoro, ƙaramar hukumar Nasarawa, to nima ina ɗaya daga cikin masu gudanar da sana'ar a Hotoro. Hakika batu na gaskiya, masu korayen ruwan ne suke yi mana ƙarin kuɗin balance daga lokaci zuwa lokaci, kuma in gari da NEPA ruwan to ya dai abin da zan Yana da tsayi.
Yana da tsayi.
Ya yi zancen yana ganin wutar lantarki kamar suna siyan mai da diesel da makamantansu. To sako dai daga Nazir Abubakar dan Zazzagawa Hotoro. Sai wannan ke cewa salamu alaikum, barkanku da safiya, suna na Aminu Musa Kaura Goje, duk labaran ku sun ja hankali na, musamman yadda mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce 'yan Najeriya suna shan mai da arha. Sharhi na anan shine ya kamata mahukunta su tausa yawa talakawa, babu ruwa, babu ilimi, babu lafiya. Don Allah masu mulki ya kamata ku bar abin da za a dinga tunawa da ku. Sako daga Aminu Musa. To Hamis yana ta daga mana hannu. Wannan sako ke cewa sako ne daga Ismail Ahmad da sako ne daga Ahmad Sankana Ahmadu, mun ga sakonka, ba lokaci. Akwai saƙon Masbahu Bargo a garkuwar Zainab Adam da Antima Maura Baga kenan. Sai to ga sakonnin ku da sun shigo amma yanayi na lokaci. To ga wannan sako ke cewa a kanin jaridu fatan alkhairi. A sako daga Alolo Basara ke daga unguwar Giginyu, a fatan alkhairi daga Sanitarian Ibrahim Maitama Giginyu, Environmental Health Officer da ke gidan gwamnatin jihar Kano. Akwai kuma saƙon fatan alkhairi daga Alhaji Samanin Fatuhu a Kantin Kwari. Dukkanin kuma ne muku fatan alkhairi.
Karkare akwai sako guda ɗaya da shigo yanzu daga wanda ke salam, barkanku da safiya, da fatan za ku tashi lafiya, daga Malam Hassan Gashuwa. Sai kuma akwai sako da wani jami'in tsaro a Najeriya da ke cewa yana mana fatan alkhairi da fatan za a tashi lafiya.
To Umar Wadata Rimin ke ba, mun ga sakonka da Umar Aliyu Yan Audu da Musbahu B, don mun ga sakonninku, mun ya matuƙar godiya. Sannan da Ahmad Rabi'an Duna jihar Katsina, mun ga sakonninka, muna godiya da fatan alkhairi. To a madadin kowa da kowa, musamman da ya sa damu da ko Hamisu Musa Sidi da injiniya ce gari, sai kuma waɗanda muka kasance tare da su yau kai tsaye, wato Ambasada Ismail Ahmad da Kwamarat Awwal Alhassan. Sunana Musa Tijjani Ahmad, a madadin kowa da kowa nake cewa sai an ku.